Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Maza da Mulki na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Satin biki. Tun ana saura wata ɗaya bikin Zaitun aka fara mata dirka. Jikin nan nata yi gwanin ban sha'awa, idan ka ganta sai mutum ya ɗauka aljana ce. Ta yi wani irin bala'in kyau. Duk inda ta zauna ƙamshin turaren ta ke tashi, idan ta zauna a waje sai wajen ya yi awa 5 ƙamshin turaren jikinta bai bar wajen ba. Duk inda ka bi a cikin garin Katsina za ka ga signboard ɗin bikinsu an rubuta kamar haka. The long awaiting journey has come to an end. As Gimbiya Zaitun Bashir Turaki and Affan Mustapha Khalil Dogon Gaye. Ga wani picture ɗinsa an saka sun ɗan rungume junansu, sun yi matuƙar kyau. Ga wani murmushi mai ƙayatarwa wanda shi ya ƙara fito musu da kyansu. Duk inda ka je za ka ji labarin bikin ake yi. Yau ta kama ranar kamu, har gida aka kira mai makeup ta zo ta yi mata. Ya salam. Kun ga yadda ta yi kyau kuwa? Duk lokacin da Anum ta kalle ta sai ta ji baƙin ciki a zuciyarta. Ita kuwa wani irin daɗi take ji saboda yanzu son Dogon Gaye ya ƙara shiga zuciyarta. Motoci ne aka faka na idon cin duniya, duk cikin motocin babu wadda take ƙasa da miliyan 20. Duk wanda ya ga motocin ya san bikin 'yar gatan Turaki ake. Da yake ba wasu ƙawaye gare ta ba, shi yasa ƙawayenta su biyar ne, su ma duk ba 'yan cikin garin Katsina ba ne. Duk waɗanda suka yi makaranta ne a China. Ƙawayen nata sun yi ankon cordless mai kyau da tsada. Red ne sai black ɗin ɗankwali, su ma babu laifi sun yi kyau. Gimbiya sanye take cikin wasu kaya na idon cin duniya. Ni kaina ba zan iya faɗin kuɗin kayan ba. A hankali take tafiya, ƙawayenta na take mata baya, ga su Hindu na watsa mata wani jan fure, amma duk wanda ya kalli fuskar Hindu ya san tana cikin damuwa. Wajen wata haɗaɗɗiyar mota aka nufa da ita, motar ta sha ado. Ana buɗe ƙofar motar Dogon Gaye ya sa hannu ya kamo ta. Tana shiga ya wani limshe ido ya ja iskar ƙamshin turaren da yake jikinta. Tsarki ya tabbata ga wanda ya yi wannan kyakkyawar halitta, tunda nake I never see beautiful woman like you, my love. Murmushi ta saboda jin daɗin maganar da ya mata. Hannunta ya kama ya ɗaura saman cinyar shi yana wasa da ‘yan hannunta. My Afzat, yau ba za ki yi min kalamanki masu sanyaya min zuciya ba? Wallahi a kullum idan ina tare da ke, ina ji kamar ba ni ba ne. Ke ce hasken idaniyata, ni makaho ne a duk lokacin da bana tare da ke. Idanuwana suka rufe bana ganin komai har sai lokacin da na ganki. Are you sure? Very sure. Na taɓa faɗa miki ƙarya? No, na yarda da kai, don haka ni ma ina son ka kamar yadda kake so na. Suna gama magana Affan ya yi murmushi ya cije lips ɗin shi sannan ya ƙara jawo ta jikin shi har suka isa hall ɗin da suka kama. Dukkan motocin a tare suka isa filin, sun ɗan ɗauki wani lokaci a cikin motar. Sai da duk jama'ar wajen suka shiga hall ɗin kafin aka buɗe musu. Cikin ƙasaita suke tafiya har suka isa mazauninsu. Hall ɗin ya sha ado irin na gargajiya. Kun san dai yadda ake decoration ɗin kamu. Ba a wani ɓata lokaci ba MC ya fito ya fara magana da harshen Turanci. Ladies and gentlemen, for the first time I want to even the bride best friend, babbar ƙawar amarya, Anum Umar. Tafiya take kamar za ta karye, ga kayan jikinta sun wani kama ta. Idon Affan na kanta. Kai ba ma shi ba, duk jama'ar wajen idanuwansu na kanta. Bayan Anum ta gama jawabi nan fa lokaci aka ci gaba da abin da ake duk abin nan Bahijja ƙin zuwa ta, sai dai Sa'adda uwar amarya su ne a gaba-gaba. Sai wajen 11 PM suka tashi, washe gari daren biki aka yi shirin zuwa dinner. Duk abin nan ban ƙara jin labarin Balatoni ba. Kowa ya yi shirin zuwa dinner. Kwalliyar yau ita ce ƙarshe, duk wanda ka gani za ka ga ya ƙure a dakar shi, babu mai shigar banza a ciki. Kayan da Gimbiya Zaitun ta saka yau sai mutum ya ɗauka zinare ne, wato gold. Tun daga nesa kayan ke haskawa. Hall ɗin da aka kama jiya to yau ba shi ba ne, wani daban ne wanda ya ci uban wancan. Bayan ango da amarya sun zauna, MC ya fara koro bayani ne wata mata na ga ta nufo wajen da ango da amarya ke zaune. Cikin ƙasaita ta ɗan duƙo kanta wajen Zaitun, "Amarya kenan, ya kike? Ina fatan kin san ko ni wace ce ko?"
Zaitun ta wani yatsa na fuska kafin ta girgiza kai saboda ta fi ƙarfin ta ba ta amsa. Murmushi matar ta kafin ta kai dubanta ga Affan ta ci gaba da magana. My son kenan. Baka taɓa nuna mata picture ɗina ba ko? Dan kana fushi da ni ban zo bikinka da wuri ba. A'a mom, ba haka ba ne, kin san kaina ya yi zafi amma ya za a yi na yi fushi da ke? My Afsat, she is my mom. Ba ta zama a ƙasar nan ne shi yasa baki san ta ba. Zaitun murmushi kawai ta yi bata ba shi amsa ba. Maman ta shi kai kawai ta girgiza ta nufi seat ɗin da take zaune. Bayan MC ya gama duk abin da zai yi an yi addu'a sannan ya ce yana so ango da amarya su fito fili yanzu. Affan hannunta ya kama suka miƙe tsaye ya wani finciko ta. Ta faɗa jikin shi babu kunya ya sa hannu ya ɗauke ta cak kamar bebi. Ya nufi filin da ita. Duk jama'ar wajen ihu suka fasa da yake wajen ya cika da jama'a da wanda aka gayyata da wanda ma ba a gayyata ba duk sun zo. Sai da ya ajiye ta suka fara rawa kafin ƙawayen amarya suka shiga da abokan ango. Shi ko Haidar duk inda Anum ta yi biye yake da ita. Ƙawayen amarya, ƙawayen amarya, kun ga yadda suke cashewa kuwa? Ƙawayen amarya kuwa kun ga yadda suke cashewa? Jidda Aliyu Maman Shakur, Biba Love ‘yar ficika har da kwasar shoki. Ita kan Mom Irfan tana manne da mijinta, Siras ai ba a magana kwasar rawarsu kawai suke. Kai an yi ɓarin naira duk wanda ya zo filin babu mai zuba 50,000 sai dai sama da haka. Bayan an gama rawa MC ya ce su fito su yanka kek bayan sun fito sun tsaya wajen kek ɗin sannan MC ya ci gaba da musu bayani. Yauwa ango da amarya yanzu za ku yanka kek ɗin nan amma sai na ƙirga biyar kafin ku yanka. 1, 2, 3, 4, 5. Kai jama'a ku tafa musu yanzu za mu ga ango da amarya za su iya ciyar da kansu. Ango za ka ɗauki kek ɗin nan ka ba wa amaryarka ke ma haka. Zaitun ta fara saka mishi a baki kafin ya ɗauko zai saka mata. Da ta buɗe baki sai ya kauce hannunsa na ƙarshen ya saka mata amma ya ɗan ɓata mata lips ɗinta. Baki ya sa ya lashe wanda ya ɓata mata lips ɗin kai ranar jama'a sun ga abu. Ba a tashi ba sai wajen ƙarfe 1:30 kafin aka tashi. Ranar ɗaurin aure. Yau ta kama ranar ɗaurin aure gidan ya cika da jama'a ko ta ina. Hankalin Anum bai ƙara tashi ba sai da ta ga yau ɗaurin aure. Gashi lokaci ya kusa, da yake ɗaurin auren 12 na rana ne. Iya ce ta kira Bahijja a gigice da yake ta fahimci tana cikin damuwa. Iya ce ta kira Bahijja gefe da yake ta fahimci tana cikin damuwa. Bahijja me ke damunki na lura kina cikin damuwa ki faɗa min matsalarki. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta dubi Iya cikin sanyin jiki ta fara magana Iya. Damuwa ta ɗaya ce na so a ce duk wannan abin mahaifiyata na nan za a yi shi. Sai dai kash hakan bai samu ba. Wallahi da akwai yanda zan yi da na yi don Modibbo ya auri yarinyar nan amma babu yanda na iya. Bahijja yaya za mu yi da lamarin Ubangiji haka Allah ya nufa. Don haka ki yi haƙuri ki ci gaba da abin da kike. Sannan shi kuma mu taya shi da addu'a Allah ya ba shi mata ta gari kin ji ko? Na ji iya insha Allahu zan yi abin da kika ce. Bayan sun koma cikin gida kowa ya ci gaba da hidimarsa ita kuwa Zaitun na ɗakin ta da ƙawayenta duk surutun Anin yau bakinta ya mutu an rasa abin da ke damunta. Suna cikin surutu wata tsohuwa ta shigo ta yi guɗa. Yau dai an ɗaura auren Gimbiya Zaitun da Affan. Lakadan ba ajalan ba kai masha Allah. In Allah ya yarda sai mun zo suna. Ga jama'a nan 'yan ɗaurin aure duk sun dawo gida ya cika da jama'a. Murmushi Zaitun ta yi kafin ta ciro kuɗi masu yawa ta ba wa matar. Kai yau ma an sha bida'a sosai har dare yayi ana shirin ɗaukar amarya kafin aka fara watsewa. Dare ya yi ana shirin ɗaukar amarya amma anguna ba su zo ba har ƙarfe 9 ya yi amma shiru kake ji. Jakadiyar mai martaba ce ta shigo ɗakin Gimbiya da sauri ta duka a gabanta. Allah ya taimaki Gimbiya mai martaba na son ganin ki yanzu. Ya tsana fuska ta kafin ta ce Hindi ki tambaye ta kiran me yake min. Allah ya baki nasara duk amarya idan za ta yi aure iyaye sukan mata nasiha. Cewar Hindu. Kai ta girgiza kafin ta yi wa jakadiya alama da hannu za ta iya tafiya. Ƙin tashi ta sai da ƙawayenta suka matsa mata kafin ta tafi. Tana tafiya Hindi da Mairo na take mata baya.
Daidai za ta shiga falo su kuma suka dawo. Tana buɗe ƙofar falon ta yi tsaye saboda abin ya bata mamaki yadda ta ga falon cike da mutanen gidan duk sun ƙura mata ido. Ke, ƙaraso, ba na kira ki ba ne don ki wa mutane tsaye a kai. Mai martaba ne magana fuska na tasa a ɗaure kamar bai taɓa yin fara'a ba. Cikin sanyin jiki ta ƙarasa ta zauna, saboda ta ga yadda mahaifin nata ke magana. Bayan ta zauna, ya kai dubansa ga Bahijja ya ce, "Bahijja." "Na'am." Ta amsa masa a taƙaice, "Ina wannan yaron Modibo, sannan ina Gwaggo, ban ganta a nan ba?" Dama wani irin tsawa ya daka mata wadda ta sa 'yan falon tsorata. "Dama me? Tambayar ki nake kina ce min dama." Allah ya huci zuciyar mai martaba. Dama Modibo ba shi da lafiya, yau sati 3 kenan. An kwantar da shi a Raz Specialist Hospital. "What? So ba shi da lafiya and you don't tell me? Maza ki sa direba ya ɗauko su yanzun shi da Gwaggo, ina son magana da su." "Amma mai martaba, ba shi da lafiya." "Na sani, ko mutuwa yake yana dawowa, a kawo shi yanzun nan." Bahijja ba musu ta tashi cikin sanyin jiki. Duk mutanen falon abin ya ba su mamaki sosai. Ƙirjin Adda sai dukan uku uku yake. Iya ce ta yi ƙarfin hali. Cikin ɗaurewar fuska ta ce, "Wai kai Bashir, me ke faruwa? Duk ka tara mu a nan." "Allah ya baki haƙuri iya, magana ce mai mahimmanci, amma bari su iso." Shiru tai bata ƙara magana ba. Bayan Bahijja ta tura a ɗauko su, ita kuma ta dawo ɗakin. Direba bai wani ɓata lokaci ba ya isa asibitin ya ɗauko su. Da yake tsakanin asibitin da masarautar babu nisa, titi ne kawai ya raba su. Direban shi ya kama hannun Bala Tony ya sa a kafaɗar shi, suna tafiya a hankali har suka iso falon. Ita dai Gwaggo biye kawai take da su. Bayan direba ya zaunar da shi a jikin kujera, shi kuma ya fita abinsa. Falon ya yi shiru. Maganar mai martaba kawai ake jira. Gyaran murya ya yi kafin ya fara magana. "Sannu da zuwa Gwaggo, ya mai jikin?" "Mai jiki da sauƙi, Allah ya bashi lafiya, amin. Na san dukkaninku ba ku san dalilin da ya sa na tara ku ba, to da farko dai ina so dukkaninku ku bani hankalinku a nan, musamman ke." Ya nuna Gimbiya da hannunsa. "Allah shi ne mai yanda ya so. Dama Hausawa sun ce matar mutum kabarinsa, shi yasa ne abin da ya dace da ɗiyata. Ni ba mutumin banza ba ne, balle in ba da ‘yata ga mutanen banza. Yau na ba da ‘yata ga wanda ya dace. Zaitun, ashe mutanen da kika kawo min ba mutanen kirki ba ne?" Cikin sauri ta kai dubanta ga mahaifin nata saboda duk maganar da yake ba ta fahimci me yake nufi ba. Ko ƙarya na yi maki? Kika dube ni da sauri. Wai kamar ni Mustapha zai zo min da wata magana wai yana mai neman alfarmar ɗaurin auren nan kada a ɗaura da ɗansa a ɗaura da shi? Wannan wane irin wawanci ne? Ai ko a shirin fim ba a taɓa irin wannan ba. To shi yasa gaba ɗaya na ce duka auren an fasa, don kada a fasa kwata-kwata. Na ce a ɗaura da Modibo. What? Dad? Modibo? Wannan ai mafarki ne, wannan ba zai ma taɓa yiwuwa ba. Hannun da ta sa tana goge idanunta mai martaba ya daka mata tsawa, "Ke, ban san shirmen banza. Ki buɗe idanunki da kyau, gaskiya nake faɗi, yau kin zama matar Modibo." Balatoni bai san lokacin da ya tashi zaune ba don murna, sai ya ji duk ciwon jikin shi ya warke. Hawaye ne ya fara fita a idonta, ta buɗe baki ta fara magana. "Dad, na shiga uku. Yanzu ka rasa da wanda za ka haɗa ni sai da wannan village ma." Lum tai kawai ta faɗa sume. Balatoni zai nufi kanta da sauri mai martaba ya dakatar da shi. "Dakata Modibo, ka bar ta don ubanta." Gorar ruwan da ke gabansa mai martaba ya ɗauka ya kwara mata a jiki, da sauri ta tashi. "Zaitun, ki sani, idan mutuwa za ki sai dai ki mutu, amma babu uban da ya isa ya warware wannan auren naki. Ni za ki ɗauka mutumin banza, to baki isa ba. Ki sani, ni ke mulkin garin nan ba ke ba. Duk ina da labarin iskancin da kuke yi ke da ƙawarki. Da haka yau ba sai gobe ba za a kai ki gidanki. Na riga na gama duk tsara inda za a ajiye ki, shi yasa na hana kowa ya faɗa muku ba da wannan ɗan iskan yaron aka ɗaura ba. Sannan idan za a kai ta bana son taron mata. Daga iya sai Gwaggo za su kai ta." "Amma mai martaba, na ga abin da ka yi, ka yi wa ‘yarka adalci, yanzu fa an daina auren dole, wanda ka haɗa ta da shi kwata-kwata bai da." "Dakata, ba na son shirmen banza. Amma mai I said keep quiet, I don't want to hear anything from you. Zaitun, she is my daughter. Don haka kada na ƙara jin bakinki a maganar ‘yata, ki bari sai kin haifi ‘yarki Sai ki yi yanda kike so da ita amma ba 'yar wata ba. Kuka Adda ta bace da shi wai mai martaba yi mata gorin haihuwa. Abin ma dariya ya ba wasu iya. Sai da ta ci kukanta babu wanda ya ce mata ta yi haƙuri kafin ta tashi da gudu ta bar falon. Zaitun tana kuka ta karasa wajen mahaifinta ta kama kafarsa cikin kuka take magana, "Please Dad, I beg you, don't do this to me. Wallahi Dad, idan har na zauna da wannan ɗan ƙauyen mutuwa zan yi. Please Dad, kada ka yi min haka, ni ce fa ‘yarka Zaitun, wadda kake son farin cikin ta fiye da komi naka." Saboda kada ta karya mishi zuciya ya sa hannu ya ture ta ta faɗi ƙasa ta ci gaba da kuka. Sannan mai martaba ya ci gaba da magana cikin zafin rai. Ki sani wannan aure an riga an yi shi babu mai warware shi kuma dole ki zauna da shi, this is my order. Idan har kika ce ba za ki zauna da shi ba to wallahi daga yau jama'ar ɗakin nan za su shaida. Babu ni babu ke, sannan kada ki ƙara amsa sunanki da sunana. Wannan ita ce magana ta ta ƙarshe. Iya ce ta ɗaga ta tana goge mata hawayen hannunta ta kama suka nufi ɗakinta. Su ma zuwa suka yi suka samu ƙawayen nata na hira, da sauri suka haɗa baki suna tambayar ta. Lafiya? Amma bata ba su amsa ba. Mayafinta iya ta yafa mata kafin suka fita ƙawayen na tas. Sun taso iya ta dakatar da su, ku yi zaman ku don mahaifinta ya ce baya son ya ga kowa ya kai ta yadda take cikin wannan halin. Za ku iya zuga ta tunda ba a aura mata wanda take so ba. Iya, kina nufin ba da Affan aka ɗaura ba? Anum ce ta yi tambayar wanda tun safe ta kasa magana sai yanzu an rasa me ke damunta. Gaba ɗaya ƙawayen nasu suka kai duba a wajenta don kada su gane abin da take nufi. Ta yi saurin gyara maganarta. Allah dai ya sa ba fasawa aka yi ba yanda suke son junansu a ce an fasa. Su dai ƙawayen shiru suka yi babu wadda ta bata amsa. Iya na riƙe da hannunta har suka isa wajen motar da za a kai ta. Dama mai martaba ya ce har da Modibo za su wuce sannan kuma mota ɗaya za su ɗauka. Ko da suka isa wajen motar Gwaggo da Bala Tony sun riga sun shiga, gaban motar yake zaune. Sai Gwaggo na baya suna tafiya Bahijja ta shiga toilet ta ɗauro alwala tana mai yi wa Allah godiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.